Ranar 25 ga watan Yunin da ya gabata ne ƙungiyar marubutan nahiyar Afirka Fawa da ta haɗa ƙasashen nahiyar Afirka 36 ta gudanar da babban zaman taronta a birnin Ibadan na jihar Oyo da ke yankin kudu maso yammacin tarayyar Najeriya. A sanarwar bayan zaman taron dai, ƙungiyar ta buƙaci marubutan nahiyar Afirka da su mai da hankali wajen rubuce-rubucensu a cikin yarukan gida na nahiyar Afirka. Wannan kuma domin warware ɗaurin tankilan da salal mulkin mallaka ya yi wa sashen al'adu da kuma rubuce-rubucen nahiyar ta Afirka. Dr. Bukar Usman Biu shahararren marubuci ne a Najeriya da ƙungiyar ta karama, ya muna tsokaci a kai.
Duk abubuwan da waɗannan ƙungiya suke tattauna, wannan ƙungiya na Afirka da kai magana da shi, su sun yi ta magana cewa ya kamata a cikin rubuce-rubucen da ake yi a yi su a cikin harsunan na gida da na Afirka. Sun ce ya isa haka nan ana ta rubutu da Turanci da Faransanci da Larabci. So ya kamata a yi shi da Swahili da Hausa da wasu yaren. Abin da suke so su ba da ƙarfi wajen shi kenan, a yi su da yare na gida.
Wannan mataki yana nufin warware ɗaurin tankilan da mulkin mallaka ya wa fannin al'adu a nahiyar Afirka ne?
Kwarai, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Shine nufi, an ce ya isa. Wani kam mutumin Kenya ya yi fushi, ya fita ma daga addini na Kiristanci da ya rubuta a cikin yaren shi na mutanen Kenya. Yanzu ya wajen shekara fiye da 20 ya yi fushi, ya ce ya isa rubuce-rubuce ana yi na wadancan zamani wanda na Turawa suke ta rubuta a kan Afirka. A gani shi ya ce yanci ba kawai samun yanci na wajen siyasa ba, wajen al'adu ma ya kamata mu sami yanci. Kuma a ciki idan mutum yana yare, yana rubutu da yare, yana ganin kamar ya fi a yi shi da yaren gida. Abin da yake nufi kenan.
To me fatan ka ga ire-iren marubuta da ke rubutu a cikin yaren gida a tarayyar Najeriya da ma sauran ƙasashe na Afirka?
Ni na goyi bayan su na waɗannan ƙungiya cewa ya kamata a yi da wasu yare. Su yanzu mutanen Sin, mutanen Jamus da su menene ba da yaren su suke rubutu ba? To me yasa za mu kasa rubutu? Wajen rubutu in ka rubuta da harshe na gida ya fi wajen tunani fiye da kana yi da yaren wasu ƙasashe daban. Ya kamata mu mu tashi tsaye. Abin da yake hana mu a Najeriya saboda yawan yaruka wajen fiye da 250, saboda wanne za a yi shine abin da yake dan jalin zamewa mutane. Ba haka ba, ai mutane suna so lalle a yi rubutu da yaren gida.
Wani zai iya cewa watakila lokaci fa ya ƙure, ya kake gani ko me za ka ce?
Ya gude wa suwa? In dai mu kam a yanzu ina da shekaru kusan 80, ƙarshen wannan shekara ta aka ce mani watakila lokaci ya ƙure. Amma dai akwai mutane masu zuwa, ya za a ce musu duniya zai tashi ne kwanan nan? Wa ya gaya maka duniya zai tashi kwanan nan? Akwai shekaru masu yawa a nan tafe, saboda haka babu gurewa, babu batun gurewa sam. A mu dai kamar ka ce ya kusa gurewa, amma wasu a'a.
Richard Ali Mutuke, marubuci haka kuma shugaban ɗakin karatu na gidauniyar Wallonie Bruxelles da ke Kinshasa a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, ya ce ai faɗuwa ce ta zo daidai da zama ɗaukar wannan mataki na komawa rubutu cikin harsunan Afirka.
L'écriture en langue nationale, on va dire.
Batun yin rubutu a cikin yarukan Afirka faɗuwa ce ta zo daidai da zama, domin ni da kaina marubuci ne na ƙasashen ƙungiyar Francophonie. Ina rubutu a cikin yaren Faransanci, haka kuma da na Lingala. Lingala yare ne da ya samu ɗaukaka sosai a yankin tsakiyar Afirka. A shekara ta 1994 na samu rubuta littafi da yaren Lingala da ake kira Ibamba Kinshasa Makambo. Kuma ta sanadiyar wannan littafi ne aka taɓa gayyata ta a Najeriya a jihar Fatakwal, inda na gabatar da wannan littafi a ƙarshen taron tarihin Afirka 39. Don haka wannan taro mai girma ne, kuma maudu'in yana da ƙarfi, domin idan marubuta nahiyar Afirka sun haɗa kansu, ina tsammani a matsayinsu na waɗanda ake ɗauka masana, idan har muka komawa rubutu a cikin yaruka na Afirka, ina ganin gudunmuwa ce mai ƙarfi. Kun lura yarukan da aka ɗauka a ƙungiyar tarayyar Afirka Swahili ne, Ingilishi, Larabci, Portuguese, amma wani lokaci ana ɗarɗar saka wasu yarukan Afirka. Ana iya cewa wannan mataki ne na ƙara warware igiyar mulkin mallaka daga wuyan nahiyar Afirka. Za a iya cewa haka ne, ina ganin shekaru 60 da suka gabata har yanzu ana ɗari-ɗari saka yarukan mu a matsayin yarukan aikin hukuma. Wannan ina ganin abin mamaki ne.
Shekaru 60 bayan 'yancin kai, ya kamata a yau daga ƙasashen Afirka a samu yarukan Afirka da ake amfani da su a matsayin yarukan aikin hukuma. A Najeriya bai kamata ba a ji kunyar ɗaukar Yarbanci a matsayin yaren hukuma. A Jamhuriyar Demokradiyyar Congo bai kamata ba a ji kunyar ɗaukar Lingala a matsayin yaren hukuma da za a aiki da shi a majalisar dokoki. Ina zaton yanzu da marubuta suka fara aiki da yarukan gida, to wannan wata babbar alama ce mai armashi. Shekaru masu zuwa, na yi amanna cewa marubutanmu na Afirka za su rubuta mafi yawancin littattafansu ne a cikin yarukan Afirka da suka kasance na gado da al'ummomi ke magana da su a kowane lokaci. Don haka ina zaton wannan ƙungiya ta marubutan nahiyar Afirka ta shiga cikin wani babi mai matuƙar muhimmanci. Ina kuma ganin za mu samar da tarihi mai ƙarfi wanda zai sa a tuna da wannan ƙungiya. Mun gode, ni ke yi maku godiya.
Merci beaucoup.
C'est moi qui vous remercie. Merci.
To, Dokta, kana ɗaya daga cikin waɗanda ƙungiyar marubutan nahiyar Afirka ta karrama da lambobin yabo. Ya ka ji da wannan kyauta?
Sai in ce ina gode wa Allah Ubangiji da ya bani wannan daman karɓan wannan karramawa. Ban yi zaton zan samu, sai kawai mako guda 3 na ko 4 ne da suka shige na sami wannan wasiƙa wanda babban sakatare na wannan ƙungiya ya kawo mini a Abuja. Na yi masa godiya kuma na karɓa.
Ko sun faɗa muku dalilin da yasa suka ga ya dace su karrama ku?
Wai abin da suka ce mini da Turanci din cewa suna so su karrama ne saboda ƙoƙarin da nake na taimakon harkar rubutu da abubuwan gargajiya, ba na Najeriya kawai ba, duka da har da Afirka. Abin da suka ce mini kenan.
Akwai muhimmin aikin da kuka yi na kammala Taskar Tatsuniyoyi kenan, suna tsokaci a kai kenan.
Taskar Tatsuniyoyi na ɗaya daga cikinsu, amma sun duba duka rubuce-rubucen da nake yi. Suna da kofi, akwai takarduna ma za su baza shi a cikin koli na mutanen da suka rubuta. To shi dai Secretary General Wale Okediran Honorable ya sami kusan duka littattafai na wanda na buga fiye da 20 zuwa 30 yana tare da su.
Daga cikin ayyukan da kuka akwai fassara ko rubuta tatsuniyoyi a cikin wasu yarurruka daban-daban na Najeriya waɗanda kuka yi niyyar yi. To ina aka kwana game da
A cikin takardun da na rubuta an fassara su, wasu na rubuta a cikin Hausa, kuma wanda na rubuta a cikin Turanci wasu sun fassara. Akwai kuma wasu ɗan kasidu da na yi wanda na ba da mana fassara a harshen Igbo da Yarubanci. Na fata kamun shekarar nan ya kare za a buga su. 'Yan ƙananan littattafai ne, amma dai an yi su a wasu yare banda Hausa da Turanci.
Jama'a mu saurare, da kuma wannan tattaunawa ta Dr. Bukar Usman muka kawo ƙarshen shirin namu. A madadin ɗaukacin waɗanda aka ji muryoyinsu a cikin shirin da Richard Ali Mutuke, marubuci a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Ni Muhammad Salisu Hamisu tare da ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Radio France International RFI ke cewa da ku bisa huta lafiya.